Idan babu wannan WhatsApp ɗin, ai rayuwar mu tashi tana lagwaigwai. Da a daina WhatsApp, gaskiya zan iya cewa gwara an daina Facebook.
Idan za a ce duka a goge su a bar min wanda zan yi amfani da ita, zan iya cewa to a bar min WhatsApp.
Na fi amfani da Twitter sannan kuma WhatsApp.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau za mu yi magana ne akan kafafen sada zumunta da kuma irin tasiri da kuma yadda suka shiga rayuwar al'umma, inda muka tattauna da wasu matasa suka bayyana mana nasu ra'ayoyin akan yadda suke amfana da kafafen sada zumunta.
Ina amfani da WhatsApp, ina amfani da Facebook, Twitter, Snapchat, Instagram, duk ina using da su, ina using a TikTok. So shi TikTok Gaskiya na fi ba ma WhatsApp sosai, saboda WhatsApp ina gudanar da abubuwa da dama a cikin shi wanda ya haɗa da business nawa ma.
Wanne ka fi bawa muhimmanci?
Sometimes zan yi posting na wani abun aiki na, wani daga cikin mutanen da nake alaƙa da su zai iya gani sai ya tambaye ni wannan fa yaya aka yi kaza, yaya kaza kaza, har ya zamto mun yi ciniki, har ya zamto ya iya tura mun kuɗi na tura mishi.
To yanzu misali babu WhatsApp kwata-kwata, ya za ka yi? Ya kake ganin?
Ai idan babu wannan WhatsApp ɗin, ai rayuwar mu tashi tana lagwaigwai.
Me yasa ka ce haka?
Ai to saboda WhatsApp kusan shine rayuwan. Muna gudanar da shi a wurin ta wurare da dama fiye da yadda ake tunani. Saboda shi da a daina WhatsApp, gaskiya zan iya cewa gwara an daina Facebook.
To yanzu a cikin social media platform wanne za ka iya zaɓa?
Kaman wanne da wanne a cikin wanne da wanne?
A cikin Instagram, Twitter da kuma WhatsApp, Facebook.
Eh to ai ni gaskiya duk magana na ya ƙare akan WhatsApp. To me zan yi da su? TikTok, ina shigan TikTok.
Na fi amfani da Twitter sannan kuma WhatsApp.
To yanzu misali a ce babu Twitter ko kuma WhatsApp ɗin, ya za ka yi?
Well, duk da dai rayuwar zai ci gaba, ba zai ci gaba yadda muke so ba. Saboda social media yana taimakon mu wajen businesses ɗinmu, wajen ayyukanmu, sannan kuma wajen exposure na sabbin abubuwa da muke so mu sani. Abubuwan da ba mu sani ba a da, kamar yanzu idan ka je Twitter za ka san abin da baka sani ba. Kullum kana ƙaruwa da shi ne. Sannan shi kuma WhatsApp kana sanin ya wasu da kake tare da su suke ciki kullum. So yau idan aka ce ba Twitter ba WhatsApp, ba kowa zai iya juran saka kati ba ya dinga kiran mutane, ko ba kowa zai iya juran kashe kuɗi yana zuwa library yana binciken abin da bai sani ba. So gaskiya rayuwa babu su zai ɗan bamu wahala kaɗan.
To yanzu misali a ce ka zaɓa Twitter ko kuma WhatsApp ɗin, wanne za ka zaɓa?
Gaskiya Twitter zan zaɓa.
Me yasa ka ce haka?
Sabida Twitter na fi ƙaruwa da shi akan WhatsApp. WhatsApp ɗina ma bani da lambobin mutane da yawa, ba lallai ina hawa ina chatting da shi ba, amma Twitter kuma idan na je ina samun ilimi kan politics, ina samun ilimi kan kasuwanci, ina samun ilimi kan abubuwa dai da yawa.
Ina amfani da shafukan sada zumunta da yawa ma.
Da wanne da wanne ka fi amfani da shi?
To waɗanda na fi amfani da su akwai Twitter wadda aka sani ta koma X a yanzu, akwai YouTube, akwai Facebook, sannan akwai TikTok wanda dai shi ban daɗe da farawa ba, duk da dai kamar a baya da na ce ba zan amfani da su ba, amma yanzu su ma na shigo ciki.
To Malam Sani, yanzu ya kake ganin rayuwa za ta kasance idan aka ce an daina amfani da dukkanin waɗannan shafukan sada zumunta?
To gaskiya a halin da ake ciki yanzu abu ne mai kamar wuya. Duba da irin yadda rayuwa ta koma, al'amura suka juya zuwa al'amura na zamani. Za a iya cewa kamar ka ce ne mota a cire mata mai. Kaga ko mota in an cire mata mai ai ba maganar tafiya kenan. So harkan social media ya zama hanyoyi ne wanda al'umma da shi suke rayuwa a yanzu. Dukkan wasu sana'o'insu da wasu rayuwarsu ta yau da kullum akan wannan social media suke. Kusan za a iya cewa kashi 70 yana tafiya ne akan social media, saboda ba ka yin minti 5, 10 baka buɗe social media ka ƙila ka duba wani abu ba. Musamman ma ni idan ban yi shi ba a lokacin da nake aiki, ina kammala ayyukana zan jawo wayana domin in duba wasu update na wasu ƙila saƙonni da nake da su ko kuma wanda ni na aiwatar in ga yanayin tafiyar su.
Yanzu misali a rana a wane irin lokuta ne ka fi duba wayanka ko ka fi shiga shafukan sada zumunta?
To a lokutan da na fi shiga shafukan sada zumunta a wayata akwai safiya haka, bayan safiya sannan kuma nakan shiga da yamma, maybe na ɗan rarrage wasu ayyuka da ke gabana ko kuma yawan zirga-zirga da nake yi a waje. Bayan wannan sai kuma da daddare, wannan lokacin na samu kyakkyawan natsuwa, na ci abinci, na fita, na ɗan gama abubuwan da nake yi, na dawo ɗaki na natsu. Ba zan iya cewa ga wadda dai tafi ba a ciki.
To amma dai gaskiya idan za a ce duka a goge su a bar min wanda zan yi amfani da ita, zan iya cewa to a bar min WhatsApp.
Ina amfani da WhatsApp da Facebook.
Mr. Peter, a rana awa nawa kake wato kashewa kana amfani da social media?
To gaskiya a rana zan ce ina amfani da kamar zan ce 3 hours a Facebook, zan ce kila 2 hours a WhatsApp.
Kana ganin wato rayuwa za ta yi daɗi aka ce kwata-kwata yanzu an daina amfani da social media?
Kai, rayuwa ba ta daɗi ba gaskiya, saboda gaskiya mutane dole su san abin da ke faru a wasu ƙasashen duniya da.
Tsakanin Facebook da WhatsApp da Instagram da kace kana yi, aka ce ka zaɓi guda ɗaya, wanne za ka zaɓa a cikinsu?
Zan zaɓa Facebook.
Facebook saboda mene?
Saboda shi globally ne, amma hagan WhatsApp yani wani ya ce kawai contact ɗin kawai suna nan a wurin a cikin wayanka. So da kawai wani contact suna nan a wayanka shine kawai za ka yi amfani da su kuma ka yi chatting da su ko ka yi wani abubuwa da su. Amma hagan Facebook yana nan globally ne, wani yana nan a kasan waje, kai kana nan za ku yi chatting da shi, ya san me ke faruwa kuma ka san me ke faruwa a can gurin.
Ra'ayin wasu matasa kenan akan yadda suke amfani da shafukan sada zumunta da kuma yadda rayuwa za ta kasance idan aka ce yau an daina amfani da shafukan sada zumunta. Kuma masu kallon mu a wannan shafin, ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, ya rayuwanku za ta kasance idan aka ce an daina amfani da shafukan sada zumunta. Misali, idan aka ce an ba ku zaɓi tsakanin Facebook, WhatsApp, TikTok da kuma Instagram, ku zaɓi guda ɗaya, wanne za ku zaɓa?